Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da kai a cikin sabon littafinmu mai suna Ashe Haka So Yake. Mallakar Aisha Sani Abdullahi, marubuciyar Auren Wata Bakwai. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin abin da littafin yake ɗauke da shi. Bismillahirrahmanirrahim. Ashe Haka So Yake, babi na farko. Aminu Kano International Airport. Wani matashin saurayi na hango tsaye, ga dukkan alamu saukarsa a jirgi kenan. Fuskarsa cike take fal da walwala. Rufe idanunsa yayi yana mai shakar ƙamshin ƙasar tashi, cikin jin daɗi ya furta, "Alhamdulillah." Zuwan wani bawan Allah ne ya sa shi buɗe ido. "Barka da zuwa, yallaɓai." Murmushi yayi kawai ba tare da ya ce komai ba. Cikin sauri ya ja akwatin da ke gefensa suka ƙarasa inda ya fakin motar. Da sauri ya buɗe masa motar, sai da ya shiga kan ya ajiye akwatin a baya. Kasancewar ya san Fu'ad bai son gudu a mota, a hankali yake tuƙin. Ganin shiru ya yi yawa ya sa shi fara magana. "Ranka ya daɗe, gaskiya mun yi matuƙar kewarka a fada, musamman mu da muke ma'aikata. Ina ga su Hajiya Babba kuma, balle a ce mai martaba da kullum maganarsa kenan Yarima Fu'ad. Ranka ya daɗe, fatan dai ka dawo kenan ba za ka kuma komawa ba. Domin yau ba iyaka fada ba, gaba ɗaya ilahirin birnin Kano sun shirya tarbar adalin shugaba." Dukka maganar da Ado direba yake yi, Fu'ad bai ce ƙala ba, sai murmushi da ke bayyana akan fuskarsa. Har cikin ransa farin ciki yake ji na musamman. Yau gashi a ƙasarsa yana kallon al'umma. Gani yake tamkar wata sabuwar duniyar ya shigo. Ashe haka ake rayuwa a ƙasata? Abin da yake tambayar kansa kenan yayin da yake ta kalle-kalle ta windon motar. Tabbas ni'ima na inda al'umma take, ina son ƙasata kuma ina alfahari da ita a ko'ina. A zuciyarsa yake dukka waɗannan maganganun. Ado ne ya ƙara farkar da shi ta hanyar faɗin, "Yallaɓai, gaskiya na ji daɗin dawowarka ba kaɗan ba wallahi." Ka Fu'ad ya katse shi da faɗin, "Oh, Ado, har yanzu kana nan da wannan surutun naka, baka gajiya da magana ne wai?" Kai ya fara sosawa tare da faɗin, "Ah yallaɓai, ai maganar ce akwai daɗi, musamman ga mutanen ƙwarai irinku." Fu'ad ya yi murmushi, "To na ji, yanzu dai kalli gabanka, na ƙagu in je fada." Ba yadda Ado direba ya iya, haka ya shirin dole. Tafiya suke ci gaba da yi cikin kwanciyar hankali, kwatsam gosulo ya tsayar da su. Ko a jikin Fu'ad, tamkar an kunna masa TV, haka ya dasa idanunsa ga kallon titi da mutanen da suke ta shawagi a wajen. Kamar an ce ya juya, karab idanunsa suka yi tozali da wata matashiyar budurwa da aƙalla ba za ta wuce shekara 20 ba a duniya. Fitowa ta yi daga cikin nafiyar. Da ka ga yanayin kayan da ke jikinta ba tare da an ce komai ba, za ka fahimci cewa 'yar talakawa ce. Tsallakawa ta yi kamar za ta ci gaba da tafiya, wani tsoho ta riƙe wa hannu tana sakin murmushi. Tsallakar da shi ta yi sannan ta ce, "Baba, ka daina fita kai kaɗai kaji, ka ga tsufa ya fara kama ka." Ya ce, "Na gode 'yar nan, Allah ya miki albarka, Allah ya biya miki dukkanin bukatunki na alkhairi duniya da lahira. Allah ya sa ki gama da iyayenki lafiya. Sannu 'yar albarka, insha Allah rayuwarki za ta yi kyau fiye da tunanin mai tunani." Murmushin nan dai da baya gucewa a fuskar Farida, duk runtsi yanzu ma shi take yi tare da faɗin, "Amin ya Allah, na gode baba." Duk abin nan idanun Fu'ad na kanta ya kasa ɗaukewa. Ganin ta koma cikin nafef ɗin ne ya ƙara tabbatarwa da Fu'ad cewa don taimakon tsohon ne kawai ya sa yarinyar ta fito. Har a ransa yake jin yarinyar ta yi matuƙar burge shi, dama akwai masu tausayi haka kuma cikin talakawa. Kasa jurewa yayi ya ce, "Malam Ado, ka yi mini wani taimako mana, ina so na sauka in shiga nafef ɗin can. Ka tafi gida, zan zo daga baya." Ado ya buɗe baki, "Yallaɓai, ka rufa min asiri don Allah. Idan na koma fada ba tare da kai ba, ai ba mai martaba ba, jama'ar gari ma kaɗai sa nemi tsine mini." Fu'ad ya kalli Ado cikin yanayin ɓacin rai. Nan jikin Ado ya yi sanyi domin ya san ba ƙaramin abu ne zai kawo ɓacin ran fuskar Yarima Fu'ad ba. Cikin sauri ya buɗe masa ƙofar tare da faɗin, "Takawar ka lafiya Yarima Fu'ad, ɗan sarki jikan sarki kuma mai jiran gado da yardar Allah. Allah ya kare mana kai, A duk inda za ka sa ƙafarka. Farin cikinka shine farin cikinmu. Allah ja kwana, adalin shugaba. Tafiya Fuad ya yi ba tare da ko waiwaye ba. Cikin sa'a kuwa go-slow ya ragu, motoci da napep sun fara haramar tafiya kenan, ya yi saurin tsayar da wanda Farida ke ciki. Tunda ya shiga, kanta na ƙasa, ko ɗagowa ba ta yi ba. Karatun littafin da ke hannunta kawai ta sa a gaba. Fuad na son yi mata magana amma ya gagara, kuma ya rasa dalilin hakan. Tunda ya shiga, banda kallonta ba abin da yake, ita ko bata ma san yana yi ba. Ya buɗe baki da niyyar yi mata magana kenan kan ya furta ta ce, "Bawan Allah, ɗan tsaya please, minti 2." Sai da Napep ɗin ya yi a gefe ta fito, daga mai Napep har Fuad binta da kallo kawai suke. Wajen wasu guragu ko in ce nakasassu kawai ta nufa. Hannunta ta sa a jaka tare da ciro 'yan canjinta. Gaba ɗaya kuɗin sun ji jiki, ₦50 ne kawai. ₦10 guda ɗaya sai 20 guda biyu. Ga dukkan alamu su kaɗai ne kuɗin da take da su. Amma ta zaɓi da ta yi sadaka da su fiye da ta ci. Kasancewarsu su uku ne, manyan ta bawa 20 20 ɗin, ƙaramin yaron kuma ta ba shi ₦10. Kamar kullum addu'o'i suka dinga surfa mata tare da sa mata albarka. Wannan al'adar Farida ce, a kullum kan ta wuce wajen aiki sai ta tsaya wajen bayan Allah nan ta ba su sadaka. Wani lokacin har abinci take ɗaukowa daga gida ta kawo musu. Idan kuwa kuɗin mota ne kaɗai gare ta, ba ta da na ba su sadaka, duk da kasancewar nisan da yake tsakaninsu da wajen aikinta, ta zaɓi da ta zo a ƙafa ta yi musu wannan sadakar kafin ta wuce. Juyawa ta ta dawo Napep tana faɗin, "Don Allah ku yi haƙuri, na ɓata muku lokaci." Shi ko Fuad kallonta kawai yake da mamaki fal a zuciya. Wai shin dama haka talakawa suke? Lallai in dai haka ne, talakawa ma sun fi masu kuɗi samun nishaɗi da sukunin rayuwa. Yana tunani a ransa kala-kala, bai ankara ba, sai ji yayi ta ce, "In an samu waje zan sauka a nan." Malam Ado kuwa ya isa fada, duk an taru kowa na jiran fitowar Yarima. Sai ga Ado shi kaɗai. Da sauri Hajiya Babba ta ƙaraso, "Ya haka? Ado, kada ka zo mini da mummunan labari. Kada ka ce mini wani abu ya faru da Yarima. Kada ka kuskura ka faɗa mini." Jiki na rawa Ado ya ce, "Ranki ya daɗe, Yarima ya iso kuma yana cikin ƙoshin lafiya." Amma sai ya gagara ƙarasawa. Cikin tsawa Hajiya Babba ta ce, "Amma me? Na ce maka amma me?" Ado ya ce, "Amma yana zuwa, sauka ya yi a motar, wai zai yi wani abu." Cikin ɓacin rai Hajiya Babba ta kalli jakadiya tare da faɗin, "Ba ni wayata, tabbas idan Yarima bai dawo kafin shigowar mai martaba ba, akwai babbar matsala a fadar nan. Kai kuma Ado za ka yi bayani ne. Ka fi kowa sanin halin mai martaba akan maganar Yarima." Farida kuwa sauka ta yi tare da kallon mai Napep tana faɗin, "Na baka kuɗin ko?" Ya ce, "Eh Hajiya." Zai ja Napep kenan Fuad ya ce, "Malam ɗan tsaya, ina jin nima a nan zan sauka." Haka kuwa akai. Ya sauka, tsayawa yana kallon inda Farida za ta yi. Nan ko ya ga ta tsaya wajen wani ƙaramin kemis, hannu ta sa a jaka tare da ciroki. Sai da ta yi addu'o'i kafin ta buɗe. Yana tsaye yana kallonta, ƙoƙarin ƙarasawa gare ta yake yi, karab sai ga kiran waya ya shigo masa. Lambar Hajiya Babba ce, cikin sauri ya ɗaga tare da kara wayar a kunne. "Fuad, abin da kai ka kyauta kenan? To maza ka faɗa mini inda kake, Ado ya dawo ya ɗauke ka," cewar Hajiya. Fuad ya ce, "A'a, ba sai ya zo ba, gani nan a hanya Hajiya." Cikin fushi take maganar. "Shekara nawa rabonka da ƙasar nan? Ta ya za ka ce min wani ga nan a hanya idan ba ɓacewa kake son ka yi ba? Ina ka sani? Na ce ma ka faɗa mini inda kake, ka tambaya a faɗa ma ina ne na." Fuad ya ce, "Hajiya, Allah ki bani minti 5, zan iso gida yanzu." Katse wayar ta yi tare da kallon Ado. "Tabbas ka je ka nemo Yarima duk inda yake kafin dawowar mai martaba. In dai ba haka ba kuma ka san me zai biyo baya. Duk abin da ya sami Yarima alhaki a kanka," ta faɗa tare da tafiya, nan kuyangunta suka fara bin bayanta. Hajiya ƙarama kuwa da take laɓa ta windo, hamdala ta yi tare da faɗin, "Insha Allah Fuad ba zai shigo fadar nan ba." Ba yadda Ado ya iya, haka ya koma neman Yarima. Shi ko suna kammala waya da Hajiya Babba ya hau wani Napep ɗin.
Abin mamaki, gwanin sha'awa, gaba ɗaya ma'aikata, 'yan uwa da abokanan arziki duk sun cika gidan makil. Al'umma ana ta shagalin bikin zuwan Yarima. Saukarsa kenan ya tsaya yana kallon masarautar tasu cike da kewarta da ya yi na shekaru. Amma ta wani ɓangaren hankalinsa na kan Farida. Ji yake tamkar ya koma ya tsaya ya ta kallon ta kawai. Gaba ɗaya fadawa jeruwa suka yi tare da durƙusawa a bayansa da gefensa. Masu kaɗe-kaɗe da bushe-bushe na yi, masu fadanci tare da jinjina na yi. Maraba da dawowar Yarima ɗan sarki jikan sarki, kuma sarki da yardar Allah, adalin shugaban da babu kamarsa. Takawarka lafiya shugaban ƙwarai. Ka yi gadon adalci da kamala, babu wani gabanka ɗaya tilo, babu wani gabanka ɗaya tilo, farin cikin masarautar adalai. Haka suka ci gaba, banda kiɗan sarauta da kirari babu abin da ake yi wa Fu'ad. Shi koransa sam baya son wannan abubuwa, da yana da damar hana su da ya hana. Amma ba yadda iya, wannan al'adar gidansu ce. Sai da suka raka shi har falon Hajiya Babba sannan suka fito. Da farin ciki ta ƙarasa gare shi tare da faɗin, "Barka da dawowa Yarima magajin sarki. Amma ka san tabbas ka kusan ɓata mini rai kuwa?" Sun koyar da kai yayi tare da haɗe hannayensa biyu. "Afuwa ranki ya daɗe. Ba a son raina ne hakan ba, amma ba za a kuma ba insha Allah." Murmushi ta saki, "To Allah ya sa. Yanzu ka je ka yi wanka, ka fito ka ci abinci kafin mai martaba ya dawo." "An gama ranki ya daɗe, uwar gidan mai martaba," cewar Fu'ad yana dariya. Kallon shi ta yi, "An girmama ba a daina tsokana ba, kana nan da halinka." Murmushi ya kawai ya nufi ɗakinsa. Yana shiga kuwa ya yi wanka ya yi sallah sannan ya fito cikin shigar ƙananun kaya. Da mamaki yana fitowa ya gan su jere su uku suna jiran shi. Ɗaya da alkyabba a hannu, ɗayan takalmi, ɗaya kuma rawani. Cikin takaici ya kalle su tare da faɗin, "Wannan fa?" Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Hajiya Babba ce ta umarce mu da mu sanya maka domin mai martaba ya iso, kai kaɗai yake jira." Fu'ad ya ce, "Ok, ni kan bana buƙatar wannan kayayyakin, ku je da su don Allah." Ba tare da ya jira amsarsa ba, ficewarsa ya kawai kai tsaye cikin izza da mulki. Bin bayansa suka yi har cikin fada. Hajiya Babba ce a hannun dama na gefen sarki, sai Hajiya Ƙarama kuma a ɓangaren sa na hagu, sai Fahad da ke gabanta zaune. Da sallamar sai ya shiga, Hajiya Babba buɗe baki ta yi tana kallonsa cike da mamaki. "Fu'ad bai saka kayan da na tura masa da su ba?" Kallonta mai martaba yayi, "Hajiya, ina kayan da na ce a bawa Yarima?" "Afuwar ranka ya daɗe, na aika da su kamar yadda ka buƙata, amma ban san dalilin rashin sawar Yarima ba," cewar Hajiya. Ba ƙaramin daɗi Hajiya Ƙarama ta ji ba, wanda har sai da farin ciki ya bayyana a fuskarta. Kallon Fahad ta yi tare da sakin murmushi ga junansu. Durƙusawa Fu'ad ya yi ya gaida mahaifin nasa cikin girmamawa sannan ya gaida Hajiya Ƙarama. Bayan ya gaisa da ɗan uwansa Fahad ne yake faɗin, "A yi min haƙuri mai martaba, sun kawo mini kayan, amma a gajiye nake, ba zan iya sa su ba a halin yanzu." Maimakon faɗa ko nuna ɓacin rai, murmushi ne ya bayyana a fuskar mai martaba tare da faɗin, "Haka ne fa, kana da buƙatar hutu. Yanzu dai mu je falo a ci abinci kafin a fara bani labarin ƙasar waje." Kamar yadda mai martaba ya umarta, falo aka nufa domin cin abincin. Shiru ɗakin, kowa na cin abinci, mai martaba ne ya katse shirin tare da faɗin, "Masha Allah, wannan ranar na ɗaya daga cikin abin da nake burin gani a raina tun da ka zo duniya har kawo yanzu. Kuma alhamdulillah gashi na gani ka kammala karatu lafiya, saura ɗaya wato aure, wanda shi ma zan iya cewa an kammala komai, dawowarka kaɗai muke tsammani. Kamar yadda ka sani, amini na Alhaji Ibrahim, ministan man fetur, to ‘yarsa Fadila ta tasa, ita ma ta kammala karatunta kamar yadda ka kammala naka. Ina mai yi maka albishir da cewa an baka Fadila, ranar aure kawai muke jiran sawa." Nan take gaban Fu'ad ya faɗi, zufa ce ta fara keto masa. Rasa abin cewa yayi illa bin 'yan falon da ido kawai. Murmushi Hajiya Babba ta yi tare da faɗin, "An gode da zaɓin mai martaba, Allah ya ƙara nisan kwana." Mai martaba ya gyaran murya, "Gare ka kai kuma Fahad, Ka san hutunka ya ƙare, ya kamata ka fara shirin komawa makaranta ko? Caraf Hajiya ƙarama ta tafi. Ni gaskiya faɗana ba zai koma garin nan ba. In shi ma ba za a biya masa ƙasar waje ba, a bari mun yafe da karatu. Cikin tsawa mai martaba ya ce, "Dakata Fatima, ki tattara ki bar min falon nan, domin kan ki ɓata min rai, ni zan ɓata miki naki. Daga ke har ɗan naki, ku je ku yi abin da kuka ga ya dace da ku." Hajiya ƙarama ta tashi, Fahad shi ma ya bi ta fu suka fice a falon tana mita. Hajiya babba ta kalli mai martaba tare da dunkufar da kai. Ranka ya daɗe, a yi haƙuri. Murmushi kawai yayi tare da kallon Fuad ya ce, "Yauwa, in ka huta an jima, a yau nake so ka je ku gana da Fadila. Na shirya komai, shiryawarka kawai ake buƙata." A cikin ran Fuad san bai ji daɗin lamarin ba, hasali ma har ya fara jin tsanar sunan Fadila, bare kuma ita ɗin. Amma ba yadda ya iya yi da umarnin mahaifinsa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.